Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Da fatan mun nishaɗantu da wa'innan fayafayen, inda wato faifan waƙan Lilin Baba Umar El Sharif da Danzan Arewa. Barkanmu da dawowa, Umar.
To, barka dai. Lalle waɗannan sanannu ne su.
Sanannu ne su, na'am.
Amma akwai waɗansu dai kam kamar na jiya ɗin nan ne ai ga tsalle-tsalle kawai ba suke kuma kusan mutum uku duk a Eh, mutum uku duk a tuɓe ba riga.
Ka ce wato ko zakami suka A tuɓe gaskiya ba riga, sai tsalle-tsalle suke kamar waɗanda suka sha wani abu.
Kai wannan dai ni waƙar dai bata yi min kyau sosai ba dai, amma kuma ta yi, wataƙila ta yi waɗansu.
Gaskiya. Ka san aka ce abin da ya burge ka wani ba zai burge shi ba, abin da bai burge zai burge wani.
Haka ne, haka ne.
Kila wani na nan kuma ba waƙar da yake so sai ita.
Gaskiya ne. To, a gurguje bari mu tafi zuwa ga wato zagayenmu na ƙarshe. To, a yau a wannan lokaci za mu duba akan wato maudu'inmu na yau akan illar ko menene illar rantsar da Bola Ahmed Tinubu ranar 29 ga wata, wanda batutuwa daban-daban na ta yawo, ana maganar gwamnati riƙon ƙwarya, wasu na maganar cewa ga har da ma lauyoyi da suke ta shigar da ƙara cewa duk da dai akwai lauyoyin da suka fito suke cewa wannan maganar banza ce, ba ta da muhalli, ko ma me ake ciki, duk ƙorafin da za ka yi kotu ya kamata ka tafi idan kana da wata matsala akan abin da ya shafi rantsar da sabon zababben shugaban ƙasa, amma ba ta da husuma da hayaniya, wanda ma har a jiya ma na ga jam'iyyar a Labour wata wani ɓangare na tsaginta ta fito ta ba da sanarwa cewa ya kamata a kama waɗansu daga cikin masu yawo da irin waɗannan maganganun na cewa a ba da gwamnati riƙon ƙwarya. To, don duba wannan maudu'i mun gayyaci Dr. Suleiman Abdullahi, wanda ya saba shigowa gidan nan domin mu tattauna da shi, wato masanin harkokin siyasa a Najeriya. Dakta, barka da shigowa.
Barka mu da safiya, Malam Umar.
Barka da shigowa, Dakta.
To da madalla.
Barka Fa'iza, ya muke?
Alhamdulillah.
To madalla.
Yau an sallah lafiya?
Lafiya ƙalau.
Yau.
To a Dakta, na tabbata ka bibiyi wannan al'amari tun lokacin da hukumar zaɓe ta ayyana Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓe, ake ta samun cece-kuce da gutsiri tsoma da faɗi tashi akan cewa sai an soke wannan zaɓe, har tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da musamman jam'iyyar Labour, wanda har ana ganin Datti Baba Ahmad da Tanko a Inusa, wanda duk an yi kira da a kama su saboda kalamansu sun wuce kima, wato na zagon ƙasa ne ga ƙasa ɗin baki ɗaya. Menene illar rantsar da shi ɗin ne a irin wannan salon?
Alhaji Umar, wannan maudu'i ta yau maudu'i ne da ya shafi ƙasa, ya shafi harkar kotu da duba kundin tsarin Najeriya, yin abubuwa ke tafiya.
Mulki. Eh.
Duk da ma ni ba lauya ba ne, amma mun zauna a cikinsu, mun shiga faɗi tsaya ka zauna a kan irin wa'annan al'amura na gudanar da siyasa da rantsuwa da zaɓe tun daga farko zuwa ƙarshe. Ba yau aka fara ba. Zan iya gaya maka mun fara sanin harkokin yadda ake tafiyar gudanar da zancen zaɓe a ƙasar nan tun 1979.
Eh, lokacin Shagari kenan.
Zan ce lokacin Shagari. A lokacin mun san da ya lokacin ake da abin nan FEDECO. To, abin da aka yi, zan kai ka mu duba tarihi tukunna.
To.
Nakan so in zan fara ga magana na duba da tarihi abin da su manyan mu suka yi, shugabannin mu suka yi, Allah ya musu rahama. In ka duba a lokacin su Awolowo, su Waziri Ibrahim Waziri, su Nnamdi Azikiwe, Aminu Kano, a lokacin bayan an gama zaɓe NPN ta ci. To, su shauran suna gan cewa an yi magudi, su ba su yarda ba.
Tun a wancan lokacin.
A wancan lokacin. To, abin da aka yi, sai duk shawarar 'yan jam'iyya ɗin sai suka taru a wuri ɗaya, suka ce ga ra'ayinsu akan zaɓen da aka yi. Sai suka zaɓi mutum ɗaya a lokacin. Aka je conference, aka kira 'yan jaridu, suka zauna, suka zaɓi mutum ɗaya. Ina ji a lokacin Waziri Ibrahim ne shi ya yi magana.
cewa zaɓen da aka yi an yi maguɗi, su ba su yadda ba. Saboda haka ita FEDECO a rusa ta, a sake duba wannan al'amari. FEDECO ta fito ta ce duk wanda bai gamsu ba ya je kotu. Aka yi zaɓe, ba abin ba yi tashin hankali ba, abin da aka yi. Aka gudanar da ranar rantsuwa, aka rantsar da shi Buhari, Shagari.
Shehu Shagari.
Shehu Shagari. To ka gani, da suka fito daga conference aka ce me ya faru, me ra'ayinka, kai me za ka yi, kai me za ka yi? Ce a'a, ra'ayinmu mun tsaya ne a wuri ɗaya, mun riga mun gabatar da shi, gashi wannan ya riga ya yi magana, ba mu yadda ba, to an ce mu je kotu. To ka gani, shi kenan, nan zance ya mutu. Ka gane ko? To da aka je wannan zancen, aka ce su je kotu, wanda bai ji daɗi ba sai ya je kotu. Ka gane ko? To a yanzu nan abin da ake ciki, mutane ne an shiga tsarin sabon wani irin launi na rayuwa wanda a social media kowa zai fito ya yi magana, ba a san tushen ka ba, ba a san me ba, ba a san ina ne abin da ka ga dama ba.
Za kuma ka faɗi abin da ka ga
An ce wai akwai freedom of expression, haka ma akwai freedom na kamawa.
Lalle kuwa.
In za ka fito ka fita abin da kake so, ita gwamnati ma tana da iko ta yi abin da yadda cancanta a kanka, wanda ya dace a yi a kanka. To tsaya da kake yanzu a modun da muke ciki na zancen abin nan wanda suke kira cewa kar a rantsar da abin nan. A lokacin nan ba su ce kar a rantsar ba, sun fitar da abin da yake damun su, aka gaya musu to ga hanyar da za ku bi, shikenan aka zauna lafiya. To abin da muke magana yau, da lokacin da aka yi wannan zaɓen, an yi shi ne a wata 25 ta watan Fabrairu, ka gane ko, wannan shekaran. To zuwa yanzu nan an samu kusan wata 3. Duk abin da kake ciki na rashin jin daɗin zaɓen da aka yi, ka tattara takardanka da shi Datti da Obi da duk shi a Atiku, dukkan su ga baki ɗaya, kowane fati kuna da ƙarfi, ku je ku sami SAN, ƙwararren loya na ƙarshe, ku ɗauko su ku yi bincike a cikin kwana 30 ɗin wata 3 ɗin nan, shine kwana 100 ba ɗaya kenan. Ku tattara duk takardunku na rashin yardanku, ku miƙa ba hukuma, ku je kotu, gashi ga hujjanmu, zaɓen nan ba a yi shi ba, an yi shi.
Kamar yadda ka koma tarihi ɗin, wasu suna ganin cewa ai idan har ka bari aka rantsar da shugaban ƙasa, to tarihi yana nuna cewa kotu ba ta iya ƙwace wannan Komin hujjar da za ka
Alhaji Umar, tsaya na kai ka. A rantsar da zancen wannan ba zance ba ne. In aka rantsar da shi, kotu na da iko a kan shi shugaban ƙasan a rusa shi, a sauke shi.
Amma a tarihi ba taɓa yi ba.
Ba a taɓa yi ba, amma duk da haka abin da ake dubawa, wata kwana 30 ya ishe ku ku fito da evidence ɗinku, abin da kuke da shi, ku mika ku kotu. Ko da za ku aje Supreme Court ne. Yanzu nan wata 3 kenan, to me kuke jira? Sai kun zo kuna so ku tada wannan zaune tsaye, ku tada kura, a tada ya rigima. Ai ba shi ba ne. Ƙasa ana zaman lafiya ne, da zaman lafiya ne aka yi zaɓe ba. In ba zaman lafiya ba za a yi zaɓe ba. In ba zaman lafiya ba za ka fito ka ce kana neman zaɓe ba. Tun farko su da suke gani cewa an yi bai dace ba, su da kansu in aka bincike su yanda suka yi akan abubuwan takutakunsu har aka zo aka yi zaɓe, akwai wanda suka yi su ma bai dace ba.
Su jam'iyyun da
Su jam'iyyun da kansu. Ka gane ko? To abin da ake ciki a Najeriya ne kawai za a ga mutum saboda bai ji daɗi abin Peter Obi ya tsaya mataimakin Atiku a shekaru hudun can da baya da suka wuce. To cikin shekaru 4 ya bar party din shekaru da ya dawo nan. To in ka je ka duba ƙasashen da suka samu cigaba, duk wayannan tsalle-tsalle a cikin siyasa ba a yin su, ba a yi. Zaka zauna ne ka girma, a san ga alƙiblanka, ga philosophy ɗinka, ga idea ɗinka a siyasance, abin da aka san ka da shi, ga irin littafin da ka karanta wurin siyasa, kowa ya san ka cewa ga mutanen mabiyanka, abin da ake a siyasa kenan. To wayannan ne ƴan masa ke ne. In nan bai ba samu abin da suka biyan buƙata ne, ba wai abin nan kishin ƙasa ba ne. A'a, wallahi ina ga in kishin ƙasa ne, yanzu na za su ce to abin da ake ciki, tsaya mu gani, to an yi ba daidai ba, to ya za a yi a gyara nan gaba kar a yi irin wannan abin da ya faru. In da bature abin da zai yi kenan, ya za a yi kar abin da ya sake faruwa. A'a, har yanzu kana zance cewa an yi maguɗi a cikin zaɓe bayan kwana abin nan 90 an kusan ma ba ka ce kar a ba, to bari in kai ka. An sun ce kar a bawa bilki ga wanda shi aka ce ya ci zaɓe yanzu ne, shi Bola Ahmed Tinubu, me hujjan su?
In kana da hujja ka je kotu, ka bar kotu ta yanke hukunci mana. Yanzu nan ma magana da suke yanzu nan ya karya ma doka cewa ka kai zancen ka kotu, ka dawo kana cewa ba daidai ba. To yanzu nan Contempt of abin nan ma kana preempting in court kenan.
Ya zama contempt.
Ka gane ko? Kana gaya ma kotu cewa ga yanda ya kamata shari'a ya bi nan, kar su duba abin da aka ajiye a gaban su. Tunda mutane kana fitar da kana so mutane su fito kan titi, a zo a yi zanga-zanga, a yi kashe-kashe, a yi kone-kone. In wannan ya faru, ko kai me zaka ce? Kai wani irin shugaba ke so ka zama? Ai shugabanci ba dole ba ne.
Tufka da warwara kenan.
Ka gane ko? A bari tukunna ita ƙasa ta ɗauka ta duba cancanta mutanen da suke wurin fa. Su alƙalan nan gabaki ɗaya sun riga sun yi karatu har suka kai wannan wurin. Duk kafin ka samu irin su sai ka tara mutane miliyan 1 kafin ka samu ɗaya a cikin su. Ina gaya ma, lauyoyi nawa kake da su kafin aka samu Chief Justice of the Federation, abin a Supreme Court guda ɗaya? Su bakwai ne kafin a ko su biyar kafin aka samu irin wayannan. Ina ne shekarun aka kashe kafin suka zo suka samu irin wannan matsayin? Saboda haka ba mutane kawai ba aka tsaro su daga wani ƙasa ko wani jihar aka kawo su. A'a malam, wayannan mutane sun yi sun kwaranta. In ma kana magana kawai suna kallon ka, maganan ka ko gaskiya ko ba gaskiya bane.
To wato ko da za a samu kurakurai a ƙananan kotuna, banda dai kotu.
Ina banda irin wayannan kotu na ƙarshen nan kamar Supreme Court. Ka kai zancen ka, in ba ka yi ba ka kai appeal court, ga nan kawai ka wuce Supreme Court. To me nasu? Ka riga ka kai ko zancen nan kotu, me yasa ba za ka yi haƙuri ba in kana da gaskiya? A'a, duk wanda zai tambaye ka, Malam Umar, zance ne mun riga mun kai kotu, kowa ya saka ba kowa haƙuri inda gaske ne. Amma waɗannan mutane, ina gaya maka, sun kai zance kotu, su je su kawo wayansu matasa a ba su kuɗi a shirya su, su je kan layi ko social media su yi ta abin nan kucece kuce cewa a ba su yadda ba, sai an yi kaza, an yi kaza. Su za su je su tare da matasa ko yan abin yan jami'a su je su yi zanga zanga. Duka wallahi su suke haɗawa, wani abu ne.
Tun da ka koma tarihi a baya, an samu nagartattun mutanen da aka yi zaɓe suka ce ba su yadda ba kuma suka tafi kotu. Kenan wannan yana nuna cewa ko da an soke zaɓen an sake wani, dole dai sai wani ya ce bai.
Dole sai wani ya ce bai yadda ba. Abin da ake dubawa, tsayan gaya maka Malam Umar, mutane ne ban san irin 'yan Najeriya yadda muke ba. An gama zaɓe, za a duba an yi zaɓe, process ɗin, hanyar da aka bi aka yi zaɓe, ka ci an yi magudi. Magudin da aka yi a cikin process ɗin, is it 25% ko 10%? Kashi 20 cikin 100 ne. Inda haka na she kashi an mutum ya ci kashi 75 zuwa 80, an riga an haye, ka bar shi ka wuce.
Ko 10. 80. Ya ci jarabawa.
Ya ci jarabawa. INEC sun yi aiki mai kyau, kuma Bola Tinubu ya ce ya riga ya ci zaɓe, duk abin da ake nema an ci. Ka gane ko?
To amma Obasanjo ya ce zaɓe ne mafi muni a tarihi.
Obasanjo shine INEC chairman, chairman na INEC. Da aka yi zaɓe lokacin da ya tsaya takara da Buhari, ba a ce Buhari ya ci ba? Me yasa bai sauka ya ce to tunda an ce Buhari kai ka ci, to ga Buhari na mika maka, gashi ka zo ka kan mulki? Ko ba haka ba? To me yasa lokacin bai ci abin nan ba? Lokacin da aka gama zaɓe a abin nan 2007, me yasa a lokacin nan bai ce to kai Yar'adua, an ce yanzu nan har Yar'adua ya fito ya ce zaɓen da aka yi shi ya san cewa ba yi shi yadda ya kamata ba, amma tun da aka yi ya ba kowa haƙuri. Ko Yar'adua mariga Allah ya mara rahama da gafara, ya faɗa da bakinsa ya ce ya san ba a yi shi daidai ba. To tun da har shugaban ƙasan da kai ka ɗaura a wurin ka ce shi ya ci, gashi abin da ba yi daidai, me yasa baka fito ka ce Yar'adua, to tun da ka ce ba yi daidai ba, to ka sauka a sake yi tsakaninka da Buhari mu ga wa zai ci?
A'a, ba yi haka ba.
Me ba haka ba? Wannan tsohon mun riga ya gama cin komai nasa rayuwarsa, ya je ya lura da lafiyar jikinsa da jikokinsa. Abin da zan ce kenan, tunda shi ma kaga ya manyanta, za mu ci a wurinmu wanda ya zama mukan duba tarihi, abubuwan da ya yi daidai a lokacin baya sai mu yabe shi akan abubuwan da ya yi, wurin da ya kuskure kuma za mu yi mu afuwa mu ci a bai yi daidai ba. Abin da muke dubawa kenan. To kaga wannan abin da ya faru kenan. Amma a wannan maudu'i, Malam Umar, a ce kar a rantsar da Bola Ahmed Tinubu, yannan yana daidai da abin da ake kira treason a kundin tsarin siyasar Najeriya.
Cin amanar ƙasa.
Cin amanar ƙasa shine kuma na ƙarshe kaman ku ne. Ka ce ka rantsar da shi, ai kaman ku ne. To tsaya na kai ka, Malam Umar, yanzu nan ka ce kar a rantsar da Ahmad Bola Tinubu, to wa zai zama shugaban ƙasa? Ba zan ci a cikin kundin ba riƙon ƙwarya babu.
Sai riƙon A tsarin doka
Tsaya, ina tsarin doka ne za a bi. Yau bari na kai ka abinda mutane ba su gane ba.
Buhari dai zai gama mulki a
Zai gama mulki. Abinda ake ciki, in Buhari shine na ɗaya, first citizen, na biyunsa shine da vice president. In su biyun nan ba sa nan, to in ba a yi ba sai a rantsar da Abun nan Senate President, shi kenan sai Senate President zama mai riƙon ƙwarya, shine number 3 citizen.
Senate Haka suke so a yi.
Haka to wannan ba zai tsaya ka ji, in kuma aka ce wannan bai yi ba, ka gane ko, to sai a koma speaker shine number 4 citizen. An speaker baya nan, Chief Justice of the Federation shine zama cewa zai riƙon ƙwarya. To yanzu a duk wa'annan an riga an gama zaɓe, ita INEC ta riga ta bada hujja cewa ga wanda ya ci zaɓe. To yanzu duk abin da za ku yi, in dai ba ku yarda ba, ku je kotu. A bayan wannan zancen da na ce a je kotu, in ka je kai wani abu bayan wannan aka kama ta, to dole na hukunta ka, hukunci kuma na gaggawa za a hukunta ka.
Kai ma ka goyi bayan a hukunta su Datti Baba Ahmad?
Gaba ɗaya malam, ba zancen wasa, a hukunta su kowaye. Is treason. In ka ce karya bayar, to me yake so kai kenan? A tada so da kai a zancen abin nan. Yanzu nan ƙasar Najeriya gaba ɗaya muna da mutane da suka miliyan 300. In aka tada zaune tsaye, to kai akan kai ɗaya, to me za ka yi kenan? Ba gara kai kaɗai a kulle ka, mutane su samu zaman lafiya ba? Kai kafin Najeriya kenan. To 'yan Najeriya da ke so kai mulki a kansu, ka ce a fito a zo a yi rigima, a tada zaune, a zo a rufe kasuwanni, a rufe makarantu, a rufe ko'ina, a kan me? Don siyasa kana neman mulki na shekara 4, a zo a fito a kashe abin da masana'antar gaba ɗaya, a riƙe komai ya tsaya wuri guda. Ha ba mana malam, su ma su je su zauna inda za su bi irin iyayenmu, shugabanninmu na da, abin da suke yi, irin ladabi da abin nan kishin ƙasa da suka nuna, wallahi duk zancen da suke har Peter Obi, duk wannan zancen ba zai yi ba inda da gaske suke.
Amma akwai wasu jam'iyyu da suka yi ta janyewa, ko jiya, shekaran jiya, duka jam'iyyar AA da ta Hamza Al-Mustapha sun janye.
To kaga wa'annan shugaba mutane ne da suke amfani da kwakwalwansu, suke duba yanayin gari, kuma suna neman ma ƙasa zaman lafiya. Ni a yau ba za ka ci an kira Al-Mustapha an bashi wani kuɗi cin hanci ko wani baki abin da ya sa ya janye ba kenan. A'a, tunani za ka yi mai zurfi, ka sa hullanka na tunaninka. Wannan magana da muke yi yayi muka yi yanzu nan duk a samu zaman lafiya. To abin da ya kamata masu inda ni ne su, abin da zan yi, to mun ce ba daidai ba ne. Duk korafin da za ka yi, ka samu ka hau kujera ne, kana ke so ka tallafa ma mutane, in dai ba san zuciyanka ba, san ranka ba, abin da ke so ka saba kan wannan kujera, in dai saboda jama'a na Najeriya kake kuka kake ihu, to duk abin da kake so ka yi ma ƙasa ka rubuta shi. Mun janye zancen mu daga wannan zancen da muke, abin da muke so mu yi ma ƙasa gashi, ka buga kowane takardar jarida kowa ya gani, sai ka mika ma Ahmad Bola Tinubu.
To.
Ka gane ko? Ga manifestos ɗinmu, abin da muka so mu yi kenan aka hana mu, amma za mu ba manifestos ɗin, za mu ɗauka mu ba Bola Ahmed Tinubu, tun da shi ne aka Ya sirka da nasa.
Sai sirka da nasa.
In kuma bai yi ba, to muna nan muna jiransa. Kowane lokaci zaka biye zaka na bin gwamnatinsa, a'a, mun baka ai kaza, in damu ne ga abin da za mu yi tun daga, to wannan ma zai sa gwamnati ta yi kyau. In damu ne ga mun mika mishi abin da muke so mu yi, in damu ne ga abin da za mu yi lokaci kaza, to bai yi ba, gashi dama abin da muke so mu yi muku kenan. To nan zaka ji kana jiran sa duk nan zancen a tada zaune kure, kana rantsuwa kana cewa ba za a rantsa. To in aka zauna a dukansu gabaki ɗaya da suka fito suke neman wannan kujerar na shugabancin ƙasan, a duba sun fi ƙasan ne gabaki ɗaya, a duba tarihinsu, a duba ƙasa, a su awa sun fi Najeriya ne, sun fi 'yan Najeriya gabaki ɗaya ne, sun fi sojojin Najeriya ne gabaki ɗaya, sun fi hukumar INEC ne da suka aiki aka duk hukumar INEC gabaki ɗaya. Malam, ka haɗa su wanda suka aiki nan suka fito da 'yan professor da 'yan Dakta gabaki ɗaya da suka aiki a returning officer, suka kawo suka yi mama, suka zauna suka kansu bacci, dukan sun fi su ne.
Mu duba takardar nan ta Chimamanda, wacce sau da yawa saboda nagarta da ake ganin take da shi, 'yar Najeriya ce mazauniyar ƙasar Ingila, Wanda har an ba ta lambar yabo ma ta ƙi karɓa saboda tana ganin ma Najeriya ba ƙasa ce mai wato nagartar da za ta ba ta ma lambar yabo har ta
Ingila.
Lambar yabo
zo ta karɓa. Amma ta yi wasu maganganu har tana cewa idan shugaban ƙasan, Prime Minister na Ingila ko kuma Joe Biden na Amerika ya kuskure ya taya Bola Ahmed Tinubu murna, to darajarsa za ta zube a duniya.
Malam, wannan na yi murya kan wannan zancen da kawo na ce wanda na ga wannan batu har ma na tafa na tura musu, na yi reply a kanta. Ita Chimamanda take magana, yaushe aka haife ta? Rubutu nawa ta yi?
Ta je ta gyara rubutunta. Ni na faɗa abin da na tura nake gaya maka. Na ce mata in rubutu ne, wallahi ina gaya maka Umar, yau rubutun da ta yi har duk duniya ya ƙare, rubutun da ɗaya da wannan ya yi, Chinua Achebe, Things Fall Apart, har ila yau har gobe duk duniya rubutun ba zai kai wannan ba. Shi Professor Wole Soyinka ya yi rubutu na kan littafinsa ya haura da guda 20, ka gane ko? Har yanzu ina iya zaunawa a kai, ina da authority in ce abin da rubutun Wole Soyinka ya yi ba daidai ba ne.
Balle ita wannan.
Balle ita. Wani rubutu ta yi? Rubutun da ta yi akan, ta je ta duba irin philosopher da suka yi rubutu akan harkan da ta yi, ta yi rubutu, wanne ne ta gyara can baya, wanne ne ta yi criticizing, practical criticism, ta ce gashi gashi, ta sake rubutu wanda ya share nasu. Dan kin zo kin yi wani rubutu Half Moon Light ko half me tell ni duk da labari din ka rubuta an gani cewa ki iya rubutu, wani irin kin dauro wani salo na rubutu daban, abin nan an baki yabo, ana dan abin nan, shikenan ki ce ke ma kin samu shiga. Ita yaushe aka haife wa ita? Wani rubutu ta yi? In ba zancen siyasa ba.
Suna ganin ta sa hannun jari sosai a tafiyar Peter Obi ne.
In ta sa hannun jari, yau aka fara sa hannun jari? Mutane ba sa hannun jari a can wannan Abiola ba da Baba Gana Kingibe aka sauke. Me ya faru? Har yanzu ƙasar nan nan za lafiya. Abin nan Bola, abin nan Abiola bai rasu ba, ba ƙasa na tafi har yanzu ba. Abacha duk Allah ya musu gafara, Allah ya musu rahama, duk ba su tafi ba. Abacha bai tafi ba, gashi an zauna lafiya. Ha, wani magana suke yi? Itawa rubutu na ta yi, karatu na ta yi, ka gane ko? Ita in aka ce mutum ma mu ne a Najeriya, in kasa na siyasa, in dan mutum ya dan wani abu sai ka muna da matasa yara wanda ma kwakwalwansu ya fi nasu karatu, ya fi ma kwamfuta wani karatu ta yi. Na rubuta wannan abu har a cewa ita tana cewa me yasa in Joe Biden ko shi abin nan prime minister na Ingila zai kaza. Ita ina mata ta samu ma bakin da za ta yi magana kan zancen kasa, Malam Umar?
To kafin lokaci ya mana halinsa, da na so cikin kalmomi kaɗan mu duba majalisa ta 10.
Muna da mintuna 5 ina kwata.
To yawa, wannan dambarwar da ake akan majalisa ta 10 nan, me za ka ce? Uwar jam'iyya ta yi zo.
Malam, an yi zonin zancen jam'iyya na Na abin nan na Senate President.
sun bijire.
Zan gaya ma, na ce na ga Abdulaziz Yari ya fito ya tsaya sosai yana neman president na Senate. To muna ɗauka cewa me yasa za ta tambaya cewa me yasa ɗan arewa zai tsaya, gashi gashi kai abinda mutane duk criteria da suka ajiye, ni a wurina in ka duba wanda suka fi bada ƙarfi wurin bada ƙuri'a shine North West daga arewa nan, daga nan yake, Zamfara kenan, nan Zamfara yake, ko ba haka ba? Kuma shi Abdulaziz Yari in ka gani ya cancanta ya tsaya nema abin da yake nema. Ni ban san shi ba, waye, ban taɓa haɗuwa da shi ba, amma akan maudu'i da muke kuma akan zancen gaskiya, siyasa kuka ce akwai wani taro da suka zama yan G7 suka yi zance da na National Working Committee na APC, sun ce a bari a yi shi zaɓe, wanda ya ci ya ci. Ka gane ko? To abin da ake ciki, in dai muna kishin arewa, arewa ba za mu kai abin da ya muhimmanci a cikin zaɓen nan shine president. Mun riga mun ba 'yan kudu. To duk shauran yanzu mu zauna mu ce abin da muke so kenan. Shauran in muka shaura mu ba su shauran. Siyasar Najeriya fa arewa yake.
To amma abin da ita uwar jam'iyya ke gudu, an yi Muslim Muslim, kuma yanzu ka sake kawo musulmi lamba ta
Malam Umar, Malam Umar, Muslim Muslim din ba siyasa aka yi Muslim Muslim ya shiga ba? Ai zance an riga an wuce ta a baya.
Zaɓe aka yi.
Zaɓe aka yi, ko ba haka ba? To yanzu nan aje zaɓen, in Abdulaziz ya ci a bashi. Kuma in cancanta kuke dubawa, tsaya na gaya ma Malam Umar, abinda so abin nan irin su Tafawa Balewa, irin su Sardauna, abinda ba sa dubawa kenan, wa ya fi cancanta a bashi? Ba zancen dan arewa ne, dan arewa ne. In Abdulaziz shi ya fi cancanta a bashi. Kuma mutumin nan in ka duba ya riga da can baya ya yi chairman Northern Governors Forum, ya yi chairman Governors Forum gabaki ɗaya, gwamnan gwamnoni kenan, ka gane ko? To shi kuma a shekaru 8 da ya a Zamfara, duk lokacin da 'yan addan ta'addan nasu ya yi zafi, to shi lokacin ne a cikin tsakiyar abin nan yake, baya barin Zamfara, haka yake zauna da su ya tabbata an samu zaman lafiya. Na ɗaya kenan. Kuma can baya ya yi abin nan member ne na assembly. Ka gane ko? Ya riga ya yi. To me yake magana ana zancen cewa sai ka yi experience? Zan kai ka baya cikin tarihi, wani experience suke buƙata cewa farkonsa zuwa cikin abin nan National Assembly kenan da aka kafa siya abin nan, muka zo demokaradiyya ta huɗu a 1999, ORM da aka ɗauka ya taba zuwa ne?
To ai wannan larura ce.
A'a, tun da akwai mai experience na cikin su, Okadigbo ya taba zuwa ne?
Kai ba saba zuwa ba, ko ba haka ba?
Haka ne.
Na farko kenan.
Su Gali na Abba.
Gali na Abba farko kenan. Ka gane, Tambuwal shi ma farkonsa kenan. To duk wayannan me yasa za a zo a ce abin nan kawai? Ni abin da ya dame ni, abin da nake gani, ni a gani na, yanda na ga wannan tsohon gwamnan Zamfara, gaskiya gaskiya, in ka duba tarihinsa, in ka duba abin da yake, zan gaya maka, arewa yana daidai da irin abubuwa da Sardauna ya yi na taimaka ma jama'a. Ka gane ko? Gabaki ɗaya, ba daidai lallai sai jihar ba. Ina jin labarin, ina karanta abubuwan da mutane suke zuwa suka yi, hatta yakan sa wayansu a position wanda ba ma dan Najeriya ba, dan jihar ɗinsa ba, ba kuma musulmi ba. Tsaya ka ji, muna da su haka guda biyu a arewa, Abdulaziz Yari da El-Rufai. In dai ka san, in dai ka cancanta a baka wani abu ka same su, in dai kana da halin, to za su yi maka hanya. Na ɗaya kenan. Kuma ina gaya ma, in ka ji shi Abdulaziz Yari, wallahi yana da kishin ƙasa kuma da kishin arewa.
To in muka ɗauki, amma wannan ba butulci ne ga uwar jam'iyya ba?
To bari na gaya ma Umar, kana zancen uwar jam'iyya, bari uwar jam'iyya din in aka kai ma 'yan kudu, kudu din mai suka samu?
Tunda ita ta ce
'Yan uwar jam'iyya mai suka samu a wurin?
Ne a kudu maso kudu ta samu ƙuri'u kusan miliyan 1.
Kusan miliyan 1 nan an ba. In haka ne, to a ba wayanda suka fi bada kuru, a ba su manyan manyan makamin. Aka gama wayannan kana sai a bi su ma ba su. Ka gane ko? Abin da yasa aka hana Ujo Kalu, Uzor Kalu, abin da yayi shine cewa a nasu jihar ɗinsa ga baki ɗaya shi ya samu wurin 450 ko 60,000 abin nan Korean da ya samu kana na state ɗinsa. Amma aka je wurin Bola Ahmed Tinubu, abin da aka yi a lokaci ɗaya aka yi, ya samu 6,000. To wani irin abu kenan?
Ya nuna bambanci.
Ya nuna bambanci. Kuma aka ce Bola Ahmed Tinubu ya ziyarci wannan jihar ɗin shashin so takwas, bai taɓa haɗuwa da zauna da Uzor Kalu ba. Ka gane? Kuma Uzor Kalu yana cikin mutum na farko da ya tuntuɓa wannan a shashin. Yanzu ka zo ka haɗa shi da shi Abdulaziz Yari da yake bin sahu Ahmad Tinubu sahu bisa sahu ɗaya har aka gama zaɓe, ya sa ransa, ya sa kuɗinsa, jama'a suka tashi.
Kuma shi ya ci jihar Zamfara.
Kuma shi ya ci jihar Zamfara. Ka zo kana haɗa da Uzor Kalu ko abin nan an kasa a Fabio, shi ma ya ƙoƙari. Ka gane ko? An samu wurin miliyan 1 daga wurin, amma ba za ka haɗa da Abdulaziz Yari ba. Ka gane? Kuma gaskiya in zan yi magana a nan, ka gane ko, gida naka naka ne, ba na haɗa wani abu da shi. Ka gane ko?
Lokaci ya harare mu.
Arewa
Ko da za a yi musulmi a jere dai, kai kana ga in dai demokaradiyya.
In demokradiya ne, me a ciki?
To dakta, muna godiya lokaci
Muna godiya.
Kuma ka sani, Malam Umar, in za ka je nima, ka je neman kai.
Lokaci ya harare.
In baka samu kai ba, an ka baka cinya, sai ka dawo gida ka ce to amma mun yi gashi abin da aka samu, sai kowa ya haƙuri.
Na'am.
Eh.
Madalla, muna godiya.
Allah ya sa mu dace, muna godiya sosai. To masu kallon mu, fatan kun bibiye mutum daga farkon shirin har zuwa ƙarshen shirin, kun ga yadda shirin ya kasance, inda a daidai nan zamu ja zamun shirin, sai kuma mako mai zuwa ranar Litinin idan Allah ya kai mu, da misalin ƙarfe 8 na safiya za ku ga mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari ya Waye.
Faiza.
Da fatan mun ilmantu, mun faɗakantu wani fannin, kuma mun nishaɗantu. Fatan za mu yi sallar Juma'a lafiya da kuma hutun ƙarshen mako lafiya. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin bakon namu na yau, wato Dr. Suleiman Abdullahi, wanda masani ne a harkokin tattalin arziki da siyasa, wanda muka tattauna a cikin wannan maudu'i kamar yadda kuka gani. Sannan akwai wato Mr. Emmanuel wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Daniel ya sada mu da ku. To a madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe nake ban kwana da ku, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu. Ma'asalam.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika.